Ni ko da ku kashe ni, wallahi ba zan daina yaƙi da zalunci ba. Yanzu haka maganar da ake yi, asibitin 'yan sanda sun ce ba za su karɓe ni ba ne saboda irin ciwon da suka ji min akai.
'Yan sanda a jihar Bauchi sun raunata ɗan gwagwarmaya Ishaq, wanda aka fi sani da Mejo, bayan ya buƙaci su ba shi dama ya gabatar da sallah yayin da yake hannunsu. 'Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, za ku ji cikakken wannan rahoto inda wata gidan jarida ta wallafa a shafinta tare da cikakken bayani daga bakin shi kansa Mejo akan case ɗin nasa a nan jihar Bauchi. Wannan gidan jarida da kuke gani mai suna TRN Hausa su suka wallafa wannan labari a yau ɗin nan. Gidan jaridan sun ƙara da cewa a jihar Bauchi wani ɗan gwagwarmaya mai suna Ishaq, wanda aka fi saninsa da Mejo, ya zargi jami'an rundunar Nigerian Police Force da cin zarafinsa yayin da aka tsare shi a hannunsu. A cewarsa, lamarin ya faru ne bayan da aka kama shi aka kulle shi a wani guri na tsaro, inda ya ce ya nemi a ba shi damar yin sallah amma aka hana shi. Ya kuma yi zargin cewa hakan ya haifar da rikici tsakaninsu da jami'an, lamarin da ya ce ya kai ga yi masa duka har ya samu rauni da dama. Ishaq Mejo ya ƙara da cewa babu wani ɗan sanda da bai shiga cikin dukansa ba a lokacin da lamarin ya faru face ƙalilan daga cikinsu. Ya ce daga baya jami'an suka kai shi asibitin 'yan sanda, inda likitan ya bayyana ko ya bayar da shawara a garzaya da shi babban asibiti saboda tsananin raunin da ya samu. Bayan haka rahoto ya nuna cewa daga bisani an gurfanar da shi a gaban kotu domin ci gaba da bin tsarin doka kan lamarin, duk da cewar yanzu ba a fitar da cikakken bayani daga ɓangaren 'yan sanda ba. 'Yan uwa, wannan shi ne taƙaitaccen labari ko bayanin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan zaluncin da kuke gani, 'yan sandan jihar Bauchi ne suka mun, saboda na ce sai na yi sallah a cell a lokacin da suka kama ni. Ina fatan al'umma a yada wannan zalunci da wannan asirin zaluncin da suke yi akan talakawa ya shiga ko ina har zuwa wajen mai girma gwamnan Bauchi, domin a ɗauki mataki. A garin da muke musulmai, a ce za a kama mutane sama da mutum 100 a hana su yin sallah, wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Dole ne a biwa musulmai haƙƙinsu. 'Yan sanda sun kama ni ne a lokacin da ake zaluntar mutane, lokacin da 'yan sanda suke patrol da 'yan barota. Bayan lokacin da suka kama ni, sun mun jina-jina, sun saci wayana, sannan kuma sun sace mun kuɗaɗe na da hulana da takalmina. Bayan mutanen gari suka tari suka ce ba su yadda ba, dole aka bani wayana. 'Yan sanda suka kai ni wajen ajiya suka ajiye ni. Da asuba yayi, na gaya musu cewa ina da buƙatar na yi sallah. Suka ce mun ba zan yi sallah ba, ai ban fi sauran mutane ba. Na ce musu ba wani dokan da ya gwada ko ba wani dokan da ya ba ma dan sanda dama ya hana musulmi ko wani mai wani addini yin bauta a cikin cell. Suka ce to baran yi ba. Na ce wannan zalunci ne, kuma babu wanda ya isa ya hana mu addini, saboda wannan fada da addini ne. Haka suka ibo itatuwa suka shigo cikin cell ɗin nan, suka ɗauke ni da ƙarfi suka fita da ni, suka ringa duka na, suka ji mun ciwo a hannun dama na, sun gudda ni, sun gudda ni a hannun hagu, sannan sun gudda ni a kafana, sannan ko ta ina sun ji mun ciwo a jikina. Yanzu ku kalli wannan wayan da nake nuna muku, a jikina yake, amma zunzurutun duka da ice, ku duba yadda wayan yayi pieces. Wayan naira miliyan 1,200,000, kuma wallahi ba zan haƙura ba sai an bi min hakkina. 'Yan sanda bayan sun ji mun wannan ciwon, kwana 2 suka riƙe ni, sun hana lauyoyi na su ganni, sannan sun hana kowa ya ganni, hatta ƴan uwana sun hana kowa ya ganni. Sai yadda suka ga abin yayi worse, sun ga zan iya mutuwa musu a cikin cell, tukunna suka fito da ni, suka kai ni asibiti. Suka ɗauko likita daga asibitin 'yan sanda, ya zo ya duba ni, ya ce sai an kai ni asibiti saboda akwai duka a kai, kuma wannan zai iya jawo rayuwa ne salwance. Aka kai ni asibitin da yake police barrack. Muna zuwa asibitin, likitocin suka ce abin ya fi ƙarfin su, sai dai a kai ni babban asibiti domin ba za su iya komai a kaina ba. Aka dawo da ni wannan police station din da suka idan suka dawo da ni wannan, idan aka kai ni asibitin da mutane normal ke rayuwa a ciki, za a san irin zaluncin da suka yi. Sai suka tura ni kotu. Suna kai ni kotu, muna zuwa, alƙaliyan ta ce ba za ta karɓe ni ba, su je su mun jinya, in sun ga dama su kai ni kowane kotu, ai ba ita kaɗai ba ne alƙali ba. DPO ya kira waya ya ce mata din Allah ta taimake su ta tura ni wannan custody 'yan sandan, domin in ta tura ni a mazaunin remand ba da al'umma ba za su takura musu ba. Za ka ga kenan mene da su fake da cewa ai alƙali ne ta riƙe ni a wannan wajen. Alƙaliyar ta juyo ta sake duba jikina, ta ce ba za ta iya wannan abun ba, ita adalci da ta yi. A take ta ba da beli na, ta ce a je a yi min jinya. Al'umma, ina so a yada wannan bakin zaluncin da 'yan sanda suka mun ya shiga ko ina. Na san wasu da su yi ta magana akan madalla, amma wannan bai dame ni ba. Ina magana cewa al'umma a yada wannan ya shiga ko ina, domin gaskiya sunanta gaskiya. Wannan ba ƙaramin abun mamaki ba ne a garin Bauchi.
Garin da musulmai su ne majority, gwamna musulmi wanda bai yi ma wani addini zalunci ba, amma mu ana zalunta mu. Kowane case ya kai ka, inda ɗan sanda ya rufe ka a cell, al'umma sun yi shaida, ba da a barka kai sallah ba. Mutanen da kusan mutum 100 a cell, kwana na 2 yanzu haka ban yi sallah ba. Tun ina cikin wannan wajen sai da dawo. Mutanen da suke ciki, wasu sun yi kwana 7, wasu sun yi 8, wasu sun yi kwana 10. Haka za su gaya maka cewa ba su taɓa yin sallah ba, ko hanyar alola ban sani ba. A garin da gwamnan Bauchi musulmi ne, kuma gwamnan bai yi ma wani addini rashin adalci ba, amma wannan abun kunya ne a ce shi ya bari ana yi wa musulmai irin wannan abun a cikin cell. Kowane case ne ya kai ka, ko case ɗin kuɗi ne, baka isa kai sallah a cikin cell ba. Gwamnan da yake da sarauta na musulunci Usmaniya, wanda Usmaniyan nan daula ce na musulunci, a ce ya bari ana yin irin wannan zalunci, wannan cin zarafi ne na musulmai. Irin wannan abin da musulmai suke sakaci da shi, suke ganin ba komai ba ne, yasa a cikin satin nan musulma ta je rubuta JAMB, aka ce ba za ta yi ba sai ta tuba hijabinta, saboda ba a ɗauki wannan hijabin a mazaunin komai ba. Haka aka kwabe mata hijabi, sai da ta kwabe hijabi. Wannan wani irin cin zarafi ne? Kuma wannan abin, al'umma ku sani, ya faru ne saboda na ce ban yarda da zaluncin da ake yi a irin patrol ɗin da 'yan sanda suke yi da kuma 'yan barota suke yi. Na tsaya ne na ce ba shine dokan da aka ba su yi amfani da shi ba. Tun lokacin da suka kama ni kan su kai ni sun mun jina jina da asusu ba, da na zo batun sallah, lokacin ne suka mun wannan karyakin da ke jikina. Sannan kuma da safe da aka zo ɗaukan sunana, shi ma wasu suka ebo itatuwa suka buge ni, wanda kowanne 'yan sandan da ba su buge ni a wannan wajen ba mutane ɗai ɗaya ne. 'Yan sandan da suka buge da safe suna zuwa, abin da suka fara faɗa, "Ina yaron yake? Ku fito da shi, dama haushin sa muke ji." Daga baya wani yana zuwa ya ce ya ji haushi da bayi na aka yi dukan nan, ai dama ya tsani wannan yaron. 'Yan sandan da suka buge da asuba daban, wanda suka buge da daddare daban, waɗanda suka buge ni lokacin da aka zo ɗaukan suna daban. Haka dai kwana 2 a cikin wannan mummunan hali. Sannan ina neman a nema min hakkina. Wannan zalunci ne kuma cin zarafin musulunci ne. Wannan kaɗan ne daga abin da suka mun. Dole ne a ɗauki mataki tun daga kan commissioner of police da CGP wanda yake kula da kuma su 'yan sandan da suke wannan zalunci, domin mutanen jihar Bauchi sun tabbatar wannan ba ma komai ba ne akan zaluncin da ake yi. Kuma ku sani, ko da ku kashe ni, wallahi ba zan daina yaki da zalunci ba. Yanzu haka maganar da ake yi, asibitin 'yan sanda sun ce ba za su karɓe ni ba ne saboda irin ciwon da suka ji min akai. Ba za su iya ba kar su karɓe ni na mutu a wajen su, ban san wani irin duka suka min akai ba. Kuma wannan wajen da suka min zaluncin, wannan wajen ne wannan DPO Baba Al wanda aka kashe shi a Kano saboda zaluncin da yake yi. Ai ya taba zama a wannan wajen, wajen da ake tuhuman shi da kashe mutane biyu da irin wannan dukan da aka min, wanda yasa 'yan sanda suka yi rufa rufa aka daga shi a wajen, har wata rana transfer ya kai shi Kano, aka kashe shi a cikin garin Kano. Wannan shi.